Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya sake hada mu a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, 19 ga watan Zulka'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam shekara 1442, kuma 29 ga watan 6 shekara ta 2021. Allah ya sake hada mu a wannan majalisi mai albarka, Markazin Sunna da ke nan bakin kasuwa, birnin Zaria. Majalisi da muke gabatar da karatu a cikin babban littafi Mukhtasar al-Akhdari na babban malami Abdulrahman al-Akhdari, Allah ya masa rahama. Littafi da ke karantar da mu tun daga abin da ya shafi wato imani, gyaran aƙida, har zuwa matsalolin abin da ya shafi tsarki, sallah da sauransu. To yau a yi haƙuri, ba karatu za mu yi a cikin adali ba. Za mu ɗauki wani abu kwara ɗaya ne magana a kansa a taƙaice, duba da na ɗaya dai tambayoyi da ake yi, mu ɗan yi karatu ko da a taƙaice akan matsala da ina ga ko a nan ma satin da ya wuce ai mun tambaya dangane da abin da ya shafi kunuti. Na ɗan yi wani rubutu a sanadiyar tambaya da aka yi da matsalar kunuti. Abin da za mu yi magana a kai, na ɗaya, ma'anar kunuti ɗin. Sannan na biyu, ana danganta shi a ce kunut annazila. To za mu yi magana akan nau'ikan kunuti, sannan kuma za mu kawo ko ishara ga wasu nassoshi wanda suke magana ko suka yi akan abin da ya shafi kunuti din. Mu kawo zancen kaɗan daga cikin malamai dangane da abin da ya shafi kunuti din. Sannan mu faɗi shi abin da ya shafe mu wanda ake magana kunut na nawazil, wasu irin addu'o'i ake yi a ciki. Sannan kuma kawo wasu irshadat, wato ɗan ishara da kuma sanyawa akan yin nuni akan wasu abubuwan da ya kamata a kula da su a wajen kunutin. Sannan kuma mai magana akan wasu daga cikin kurakurai da ake yi a wajen kunutin. Mun gane ko? To malamai sun yi saɓani duba da yanayin nassoshin da suka zo dangane da abin da ya shafi alkunut, dangane da cewa shin kunutin nan ya karkasu ne ko kwara ɗaya ne, wanda wannan ya haifar da mafi yawan malamai sun kasa kunuti nan gida uku. Na ɗaya, akwai alkunut fi salatul fajr, akwai irin alkunuti da ake a cikin sallar asuba, wanda aka taso aka gani tun zamanin iyaye da kakanni mu a wannan nahiya ta, wanda galiban ana yin sa ne a raka ta biyu ta sallar asuba bayan liman ya ƙare karatun sura kafin ya ruku. Wannan kunutin wato ya tabbata Annabi ya taɓa yin sa ko kuma ya yi, sai dai abinda manzon Allah ya rasu a kai shine ya daina shi. Wannan yasa wato babban malami Sayyid Sabiq a cikin littafin sa Fiqh Sunna da ya buɗe babi sai ce yin kunuti a sallan asuba, ya ce ghairu mashru. Ina fata mun gani mene dalilin sa, dan Annabi bai mata akan sa ba. Abinda Annabi ya bar gidan duniya a kai shine yake tabbatuwa sunna har zuwa tashin kiyama. Abin da yayi a farko ya daina, to abin da ke sunna in kana yi a farko ka ji Annabi ya daina, kai ma sai ka daina. Akwai masail da dama wanda a farkon lamari Annabi ya ranka yin su, amma bai bar gidan duniya a kai ba. Misali, idan ka zo a alola, a farkon lamari idan Annabi ya ci abin da wuta ya taba sai ya canza alola. Amma karken lamari manzo Allah bai bar gidan duniya ba sai da ya daina yin alola dan ya ci abin da wuta ya taba. Idan ka zo mas'alar sallar Juma'a, Annabi da idan ya hau minbari yana riƙe sanda.
Amma Annabi bai bar gidan duniya ba, daga lokacin da Maimun ya yi masa mimbari wanda ya rinka hawa yana wa mutane jawabi, daga wannan lokaci Annabi sai ya daina riƙe sanda. Kaga abin da ke sunna shine daina riƙe sanda. Ina fata mun fahimta. Akwai misali irin waɗannan da yawan gaske. To ba shine muhallin mu ba a nan, amma dai shine kasin kunuti na ɗaya. Kunuti na biyu akwai kunutul witr, wato alqunut ɗin da ake a sallan wuce. Ina fata mun gani. Wanda ya tabbata a sunna, bal Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya karantar da Al-Hasan ibn Ali, jikansa, Allah ta'ala shi kara masa yadda, addu'an da zai rinka yi. Shi Hassan din yake ba da labari, manzon Allah sallallahu alaihi ya karantar da ni wato wasu kalmomi ad'u biha, wanda zan rinka addu'a da su a cikin kunuti. Ya faɗa: "Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait", har zuwa gari. Nau'in kunuti na uku shine kunutin nawazil. Kun gane ko? Wato shine kunuti da ake lokacin da wata nazila, musibu, wasu tashin tashina suka sauka wa al'umma, wanda ya tabbata a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shi. To wannan kuma shine mawdu'in kenan. Mun kasa, an kasa kunuti gida uku. Na ɗaya, mun ji Annabi ya daina shi. Na biyu, kunutin wutiri, Annabi bai daina shi ba. Na uku, kunuti na nawazil, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai daina shi ba. Saboda haka malaman sunna sun tafi akan cewa wato ana yin kunuti na annazila, nazila. Na biyu, gaba na gaba, menene ma'ana na annawazil din da ake magana? A yaren shari'a idan an ce nazila, malamai suka ce hiyal waqa'i al-muliha allati hallat bil muslimin, wato shine musiba ko wani tsanani ko wani tashin hankali mai tsanani wanda ya sauka wa al'ummar musulmi. Saboda haka idan an ce nazila, abin da ake nufi ke. To shi ma annawazil ɗin nan malamai sun ce ya kaskashi biyu, ko kuma alal aƙalla ya karkasu nazila ta fuskoki daban-daban. Amma dai wato ta fuskacin wato haɗari, wanda idan ka zo ta'arifin nazila akwai fuskoki da yawa wanda za a kalla a ƙasama kaskasuwan nashi. Daga cikin fuskokin akwai hutura, ana lura da fuskoki na haɗari. To ta fuskacin haɗari na masibar da ke sauka ga al'umma, to malamai sun kasa wato shi haɗarin gida biyu. Akwai annawazilul kubra, wato akwai manya-manyan masibu wanda suke da girman gaske. Ina fata mun gane. Wahiyar hawa'id wal balaya, wato shine matsaloli da bala'i, manya-manyan musibu irin tahadida, tsare-tsare da kulle-kulle wanda duniyan kafirci da sauran makiya wanda suke ba sa bacci, manufarsu su kai karken al'umman musulmi, in so samun ne su kai karken wato al'umman musuluncin gaba ɗaya. Ina fata mun fahimci wannan. Kamar yanda mun ta ishara lokacin da ake zo da issue na corona ɗin nan, ko ba haka ne? Aka zo da issue wato na kulle masallatai, da issue na wato hana sallolin juma'a, da issue na wato kawo wasu dokoki da ma hana aikin hajji, wanda ina gadon ko da kana sauraron wato kuɗiban kaɗebin nan, wato Sheikh Abdulhamid Kishk, tun yana raye ya yi wani huɗuba inda yake quoting, wato ko yake ba da labarin wani zama wanda aka taɓa yi a ƙarni ta 18. Kun gane ko? Wato kusan shekara 200 da wani abu da suka wuce a Burtaniya, wanda manya-manyan arnan duniya suka haɗu. Ajandan da ake ƙoƙarin tattaunawa shine yadda za a ruguza al'ummar musulmi da musulunci. Shugaban taro cikin abin da yake faɗa, ba za ku taɓa iya ku ruguza musulmi da musulunci ba matuƙar wannan littafin na tare da su.
Sai ɗaga Alƙur'ani a hannun shi, ce matuƙa suna riƙe da wannan littafin to sun fi ƙarfin. Wani babban jami'i cikin wato a'aza na arna da ya karɓi Alƙur'anin sai ya yaga. Da wani magana sai ya yaga, ya kalle shi ya ce, amma kai sahuhu. Ya ce ba ina nufin yaga wannan ba don kayan abin da suke haddace shi a ƙirjinsu. Ya ce ai muna nufin a raba su da shi ne a cikin tunaninsu. Wannan shine abu na farko wanda taron ya cimmawa. Abu na biyu, sai kun raba su da masallatansu, musamman da masallatansu na Juma'a da mimbarorinsu. Abu na uku, wannan ɗaki da suke zuwa suke ziyartar shi lokaci ba lokaci ko kuma duk shekara, sai kun ɗauki mataki kun raba su da shi. Wannan duk wanda ke kallon abin da ke faruwa a duniya ya tabbatar waɗannan tahdida ɗin su ne ake wato ƙoƙarin tabbatar da su a yanzu. Shekara kamar 3 da suka wuce, wato ana ba da labari ta fuskacin abin da ya shafi rushe ɗakin Ka'aba ko ɗaukan mataki akan ɗakin Ka'aba. Wato tsakanin watan April da May na, ina ga yanzu muna 2021 to 98, 2018 kenan nake nufi. Wato an kai a waɗannan watanni guda biyu, April zuwa May, an kai hari wa ɗakin Ka'aba wato da jiragen yaƙi da makamai na a rusa shi su 18. Hukumomin Saudiya da yake suna tsaye, sai a hasko, sai a daƙile harin ko a je saman a can da na'ura 'yan uwanta. Allah mun gode maka, wato da ɗakin Ka'aba ba a Najeriya yake ba. Ko ba ka bane? To waɗannan duk idan ana faɗa sai ka ɗauka kamar abin wato tatsuniya. A'a, ya faru. To kuma dama ɗakin Ka'aban nan Annabi ya ba labari kamar yadda na ishara a satin da ya wuce. Za a yi lokacin da babu shi, za a rushe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, yace istaksiru min at-tawafi bi hadha al-bayt. Annabi yace ku yi sauri ku yawaita kewaye wannan ɗakin. Yace fa ka annabi rajulan, Annabi yace kamar ga wani mutum can ina hango shi mai ɗan filin ƙauri ya hau saman ɗakin, fa huwa yahdimuha hajaran hajaran, yana rushe ɗakin, yana cirewa bulo bayan bulo. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad. Allama Al-Usaimin, Allah ya masa rahama, ya ta'aliki akan wannan mai ban sha'awa. Ya ce akwai abin mamaki, farkon al'amari Allah ya kare ɗakin Ka'aba, ya ba shi kariya, amma ƙarshen al'amari Allah zai bari a rubuce. Ce hikimar shi ne saboda a farkon al'amari duk abin da ya kamata ya wa ɗaki na girmama shi da mutunta shi ana yi, sannan bugu da ƙari ga bishara na kusantowan kawo ko zuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi duniya, sai Allah ya ba ɗakin kariya. Ya ce ƙarshen al'amari za a daina mutunta ɗakin, za a daina abin da ya kamata a ɗakin, saboda haka wannan zai bada, Allah zai bada dama ya sa a rushe ɗakin. Dama kuma ai mun sani Annabi ya gaya mana tashin kiyama ba za ta kasance ba sai an rasa mai cewa Allahu a bayan ƙasa. Allahu sai an rasa mai cewa a wannan lokacin kiyama za ta tashi. Shi yasa duk sanka da rayuwa ba za ka yi burin Allah kai ka wancan lokaci. Ƙur'anin nan kaga an ce Allahu, to kaga ba a samu mai cewa Allahu ba, kaga karatun Ƙur'ani ba. Yasa malam a cikin akidar Tahawiya ne na ke yake cewa ilai minhu bada wa ilayhi ya'ud. Qur'ani daga Allah zo kuma gare shi zai koma. Za a waye gari tunda ya ce Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da Alqur'ani, kenan mu za mu ba shi kariya. Tunda dan adam babu mai karanta Alqur'ani, ba mai mutunta shi, a waye gari Qur'anin gaba ɗaya Allah ya ɗauki abin shi. Allah ta ya mana kuma.
Saboda haka idan an ce wato nazila, wato mun ji kashi na farko su ne musibu da kullace-kullace da tanaje-tanaje wanda ake yi wato don kaiwa ga al'ummar musulmi da kuma ruguza su da ɗaɗɗaita su da balbalta su. Wanda shine mawdu'inmu, shine abin da muke magana a kai, ko ba ga wani? Akwai kashi na biyu, wato akwai annawazil sughra, akwai ƙananan musibu wanda su ma suna iya afkuwa a cikin al'ummar musulmi, wato abin nan wanda suna da yawan gaske, ambaton su ba zai yi ba, amma dai hatta irin makirci da za a iya samu ta ɓangaren abin da ya shafi magunguna ko ɓangaren abin da ya shafi harkar lafiya, harkar noma da sauransu, duka waɗannan su ma masa'ib ne wato wanda ke nawazil ne amma ƙanana. Daidai muna magana ne akan wancan, mun gane ka, dan ba kowace nazila ce ake hukunci. Saboda haka malamai suka ce idan an ce fa qunutun nawazil, idan an ce qunuti na nawazil, wato huwa du'a fi salati fi muhallin makhsus, wato shine addu'a a cikin sallah a wani wuri wanda yake keɓantacce, idza halla bil muslimina baliya, wato idan wani bala'i ya sauka wa musulmi, min al balaya aw al hawadith, na daga bala'iku ko wani musibu, min qibali a'daihim, wanda ya zo ta ɓangaren wato makiyansu ko kuma abokanan gabansu. Mun gane ko? A taƙaice waɗannan su ne ma'ana da kuma karkasuwa alƙunut. Abu na gaba, babu ahadith, wato wasu daga cikin hadisai wanda suka zo suna magana akan kunuti annawa, kunuti na nawazi. Na farko akwai hadisin Anas dan Malik, Allah ta'ala shi kara masa yadda, yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qanata shahran ba'da ruku'i yaɗu ala ahya'i min al-ahya'i al-arab thumma tarakahu. Wannan hadisi wato Imam al-Bukhari ya kawo shi, Sahih al-Bukhari, yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi kunuti ga wata jama'a cikin Larabawa, wata guda yana yin kunuti a kansu, sannan daga baya Annabi ya daina. Abu na biyu, har ila hadisi na biyu, akwai hadisin Anas ibn Malik, shi ma Allah ta'ala shi kara mishi yadda, yake cewa anna Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqnutu illa idza da'a li qaumin aw da'a ala qaumin. Yace manzon Allah baya kunuti a sallah sai in zai ma wasu mutane addu'a ko zai addu'a akan wasu mutane. Idan an ce zai maka addu'a, bi ma'ana zai nema maka alheri da falala. Idan an ce zai addu'a a kanka, wato zai roƙa maka musiba da tashin hankali. Ina fata mun gani. Wal Qur'anu hujjatun laka wa alayk. Wannan hadisi Ibn Khuzaima ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake ingantacce. Akwai hadisi na uku, wato hadisin qurra, waɗannan mutane guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su, wato kamar ka ce wani special assignment, suka gaba da wasu ƙabilu, suka yaudare su, suka kama su, su 10n nan suka kashe su. Labari ya iske Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya kunuti, ya ta tsine masa albarka. Wannan hadisin shi ma wato yana nan a cikin Sahih Bukhari da sauran hadisai wanda duk suka zo suna bayani akan kunuti. To ba da aqwalul ulama, kaɗan wanda daga cikin zantuttukan malamai dangane da abin da ya shafi kunuti. Kun ji mun ce muna abin a gurguje ne na wannan. Wato Imam Muslim, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, ya buɗe babi a cikin Sahih Muslim, yace babu istihbabul qunut fi jami'i salawati idza nazala bil muslimina nazilatu. Babi ne ya buɗe, yace wannan babi zai magana akan mustahabbancin yin kunuti a cikin dukkanin salloli, idza nazala bil muslimina nazila, idan wata musiba ta sauka wa musulmi. Na fata mun gani. Wannan shine unwan na babin wanda Imam Muslim ya kawo shi. A ƙarƙashin haka da sharha sai Imam Nawawi, wato Abi Zakariya ibn Muri, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, yace as-sahihul mashhur, zance wanda yake tabbatacce kuma shahararre, annahu idza nazalat nazilatu, wato idan wata musifa ta sauka, ina fata magana, yace idan wata musifa ta sauka wa musulmi, wato kamar, yace kamar ƙahar fari ɗin nan, wa waba, yace da kuma annoba, sannan yace wa dararin, da kai kuma wasu irin cutarwa wanda yake zahira, Wacce take zahiri ana kallanta, idan ta sauka fil muslimin, cikin al'umma musulmi, wa nahwi zalika, da makamanci haka, ya ce qanatu fi jami'i salawatil maktuba. Wato an so al'umman musulmi su yi kunuti a cikin dukkanin sallolinsu na farali. Mun fahimci wannan ko? Allah ta'ala mana gudun. Gaba na gaba, sifatu kunutin nazila. Ya ne sifar kunutin da ake idan masifa ta sauka al'umma musulmi? Babban malami, wato Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ta'ala ya masa rahama, wato yake cewa wa yanbaghi lil qaniti, ya kamata ga mai yin kunuti an yi da inda kulle nazilatin bid-du'a'il munasib. Idan zai yi kunuti a kowace sallah, ya yi addu'a ne da addu'a wanda ya dace, munasibun lidhalika nazila. Ya yi addu'a ne irin addu'an da ya dace da wannan musiba. Wa in samma man yad'u lahum min almu'minina wa man yad'u alaihim min alkafirina almuharibina kana zalika hasan. Yace kai, idan ma a cikin addu'an shi ya rinka kiran sunayen wanda yake wa bakar addu'a cikin arna, ya rinka kiran sunayen waɗanda yake wa addu'an alheri cikin musulmi, ya ce ya kyauta. Ina ba da mun gani. Wannan magana tana na cikin fatawa ta Ibn Taymiyyah, Allah ta'ala ya masa rahama. Abu Huraira, Allah ta'ala shi kara masa yadda, ya rawaici hadisi yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hina yafrugu min salati al-fajr min al-qira'ati. Wato manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa bayan ya kare sallar asuba, bayan ya kare karatun shi, ya dago daga ruku'un shi, ya ce yana cewa bayan ya dago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamd. Yace yana cewa yana tsaye, Allahumma anjil Walid bin al-Walid wa Salamata bin Hisham wa Ayyash bin Abi Rabi'a wal mustad'afin min al-muslimin al-mu'minina, Allahumma ashdid wata'ataka ala Mudar waj'alha alaihim kasini Yusuf, Allahumma al'an lihayat wa Ri'al wa Dhakwan wa Asiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ranka yin waɗannan addu'o'i. Ashahid ana she idan za a yi kunuti na nazila, to ba cewa ake Allahumma hadina fi man hadaita ba. Ina ba da mun gani. Ana lura ne wani irin musiba ce, sai a duba, sai a ga addu'an da ya dace da musibar da ya samu al'ummar musulmi. Idan a cikin nassoshi na cikin addu'o'in da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya yi, an iya gano wannan musibar, wannan addu'an ya yi daidai da wannan musibar, to sai a ɗauko addu'an da annabin ya yi a yi, shi ya fi dacewa. Idan kuma kila wannan hadisar da ta faru ba ta faru a zamanin manzan Allah ba su zama, ko ba iya gano ga wani hadisi kai tsaye, wani addu'a kai tsaye wanda annabi ya yi ba, ina ba da magana, to sai a tsara addu'a gwargwadon wannan musibar. Sai dama babin addu'a ba a ce lallai sai addu'an da annabi ya za ka yi ba. Ina ba da magana, babi ne mai faɗi. Annabi ne sai garin Madina, wanda daga cikin sahabbai sun zo sun ce mishi akwai wasu kalmomi da muke addu'a da shi kafin musulunci, yanzu ma ci gaba. Annabi ya ce a'ridu alayya ruqya, ku bijiro min da irin ruqyan da kuke, irin addu'o'in da kuke. Sai innahu la ba'sa lirruqya ma lam takun fiha shirkun. Yace ai addu'a babu laifi in dai babu shirka a ciki. Ina fata mun gane ba. A taƙaice waɗannan ɗin su ne wato addu'a abin nan, ana lura da yanayin musiba ne sai a saba addu'an da ya dace da wannan musiba. Ina fata mun gane. Wanda wannan shine dalili a wancan lokaci da aka yi tambaya ko aka nemi a ɗan kawo, don ba kowa ne yake da khibra ko yake da abin nan da zai iya tsamo addu'o'in ko ya addu'o'in ba, sai muka rubuta wannan. Ina fata mun gani. Da muka rubuta, Muka ɗan tura shine wasu sai suke comment ya kamata to ai su abin da suka sani, idan ba su san yadda ake kunutun ba, sun ɗauka wani sallah ne daban ake yi. Da ba da mun gani. Wannan yasa sai maka rubuta a dunkule. Idan kun kalli waɗannan duk bayanan da muka yi, yana nuna mana cewa kunutun nan ya tabbata a sunnar manzo Allah. Yana nuna mana kunutun nan ba wani sallah ne ke bantacce ake yi ba. Yana nuna mana kunutun nan addu'a ne ake yi a cikin sallah. Ina ba da mun gani. A ina kuma ake addu'a a cikin bayanan nan? Mun ji cewa ana yin kunutin ne a raka'an karke na kowane sallah bayan an ɗago daga ruku. Ina ba da mun fahimta. Yanzu misali, ba yanzu mun yi sallar magariba za mu isha ba? Da an ƙare an zo ƙarken sallar isha, raka'a ta karke, an karanta sura, an yi kabbara, an ɗago daga ruku, ana cewa sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamd. Ko ma tasbihin da ake ba ruku ba bukatan kai, sai ka dara zuwa ga addu'a. Ina fata ban fahimci. Sai maka kalla maka ce ga misali, duba da yanayin da ake ciki, muka ce ai muna neman aminci ne da zaman lafiya, ko ba ne? Allahumma aminna fi biladina wa masajidina ko wa aswaqina wa madarisina wa fi kulli makani ya rabbal alamin. Wato ya Allah, ka ba mu aminci da zaman lafiya a garinmu, masallatanmu, gidajenmu, kasuwanninmu, makarantunmu, a ko'ina Allah ka ba mu zaman lafiya da zama lafiya. Ina fata mun gani. Na daga cikin misalin irin waɗannan, wato Allahumma innaka ta'lamu halana wa tara makanana. Ya Allah, ka san halin da muke ciki, kana ganin yanayin da muke ciki. Wala yakhfa alayka shay'un min umurina, babu wani abu wanda ya shafe mu wanda ya buya gare ka. Fakshif anna ma nahnu fihi. Ya Allah, ka yaye mana abin da muke ciki min al-masa'ib, na musibu, wal balaya, da bala'iku, wal mihan, da kunci, wal amrad, da cututtuka, wal khatar, da sace-sacen mutane, was sarqa, da sace-sace, wal qatl ko da kuma kashe-kashe, ya kashe-kashe, ya rabbal alamin. Misalin irin waɗannan, Allahumma alayka bi ha'ula'il fasaqati zalama. Ya Allah, kai mana maganin waɗannan fasikai azzalimai, alladhina yuhajimuna 'alan nas, wanda suke afkawa mutane, wa ya'siruna, su rinka kama mutane, wa ya'khuduna amwalahum wa dawabihim, su rinka ƙwace dukiyoyi da kuma dabbobin mutane. Ina fata mun gane irin waɗannan addu'a, Allahumma inna nas'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Irin waɗannan ga dai suna, ina fata mun gane. Allah ta'ala ya mana gudu. Wato a taƙaice dai ana zaɓen addu'a ne da ya dace da ni halin da ake ciki sai ai. Wannan mun ba da nubza ne kawai, irshadat. To ga wasu ɗan isharori da nuni da zami. Na ɗaya, yanbaghi lil Imam an yakuna fi qunutin nazila an yahtasira ko wa an yad'u bid du'a al munasib lidhalik. Ya kamata ga liman kunutin nan ya ɗan taƙaita shi. Ina fata mun gani. In dai kunuti na musiba, ya taƙaita shi, sannan kuma ya addu'a da irin addu'o'in da suka dace da wannan musiba. Wani lokaci shin kurakuranmu sai a yi sallar minti 3, a yi addu'a minti 6. Ko ba ne? Mu sani bin shari'a da karantarwa annabi shi ke sa Allah ya karɓa addu'a. Ko ba haka ba ne? Abu na biyu shine an yajhara bi du'a'i. Liman idan zai addu'a nan, ana yin addu'an ne a bayyane, ba a ɓoye ba, ko da ko a salatin sirriya. Ai mun ce ana yi a dukkanin salloli. To ana yi a azahar, ka ɗago daga ruku'u, za ka ɗaga murya ka yi addu'a. Abu na uku, an yaqnuta fi salawatil khamsi kullaha, ya kunutin a dukkanin salloli guda biyar. Abu na huɗu, An yarfa'a huwa yadahu fi du'a'ihi wal ma'mum kadhalik. Lokacin da yake addu'an ya daga hannu shi liman, sannan mamu da ke bayansa su ma su daga hannu. Ina fata mun gani. Sannan kuma abu na biyar, wa yanbaghi lil ma'mumin an yu'minu khalfahu. Su kuma mamu a lokacin da liman yake addu'a, su kuma su rinka cewa amin. Wato amin ɗin nan yana da muhimmanci ko da ku a sallah. Yo, ko kun san wato akwai malaman da suke cewa idan liman ya gama karanta Fatiha, ba an ce ku ce amin ba, in kai shiru ba kai baka ce amin ba, to kamar kai baka karanta Fatiha ba, amin ɗinka kamar ka yi tarayya da liman ne. Ina da mun gani. Wato sun kama dalili da ayan Alqur'ani. Wato ina ga Imam Al-Qurtubi ya kawo, ko kuma dai cikin malaman tafsiri ko Ibn Kathir. Wato lokacin da wato Annabi Musa yake addu'a ko yake roƙo Allah, ya ce rabbi qad ataita fir'auna ko wa mala'ahu zinatan wa amwala. Yace ya Allah, Fir'auna da 'yan majalisan shi kai musu, ka musu baiwan kayan ƙawo da ƙyalƙyali da ado da dukiya mai yawan gaske. Ko ba ga ne ba? Rabbana tumis ala amwalihim ko ya Allah, wannan dukiyar ka shafe ta, ya Allah ka saukar da masiba a kansu. Duk baya gama addu'a shi, Allah da ya tashi ba da hasa sai Allah ce qad ujibat da'awatukum, an amsa addu'an. Waye addu'an? Waye? To amma da Allah ya ce sai ce an amsa addu'an, sai malamai suka ce ai Musa yana Allahumma ne, su kuma mutane suna amin. Ina fata mun gani. Bai daga lokacin da ake addu'a kana cewa amin, wato duk abin da liman ya faɗa kai, duk abin da mai addu'a ya faɗa kai ma ka faɗa. Idan yana addu'a kai kuma kai shiru, to shi kaɗai addu'a shi, kai baka ciki. Mun fahimci wannan? Allah ta'ala ya mana gudu. Waɗannan su ne ‘yan nukuta guda biyar wanda ya kamata in za a yi kunuti a kula da su. To sannan akwai al'ahqa, akwai kurakurai kuma da muke a cikin kunuti. Na ɗaya, adamu rafin aidi fi du'a, rashin daga hannun ana addu'a. Wato daga cikin adab na addu'a ko na kunuti ko ba na kunuti ba, daga hannu. Duk da yake akwai wasu wurare da ba a daga hannu ana addu'a. Misali, idan liman na addu'a ana huduban juma'a, ba daga hannu. Ina ba da magana. Amma dai kana addu'a ko ana addu'a wasu munasaba ana daga hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala hayyun karim, Allah ta'ala mai jin kunya ne kuma wato kuma karimi. Yana jin koyin, yana jin kunyan bawa ya daga hannu yana roƙon Allah sannan ya sauke hannun shi, Allah bai biya mashi buƙata ba. Allah baya haka. Saboda haka ladabi ne daga. Abu na biyu, adamin ta'amin inda ba da mamu. Yan kurakurai da ake wadda ga cikin mamu sai su tsit, kuskure. Mun ji cewa ana son a ce amin. Abu na uku, at-taganni fi du'a, rerawa da saitowa cikin addu'a. Wannan kuskure. Ba a yin kunuti da sifa irin na karatun Alkur'ani. Da ba da magani. Yanzu an yi sallah, ka zauna ka saito karatu, in ka zo kunuti sai ka ɗaga hannu kana addu'a, shi ba a rera shi, kuskure. Abu na huɗu, takallufu sayyid, wato mutum ya matsa ma kanshi sai ya yi sajari. Wanda suke karanta adab sun san abin da ake nufi. Wato shi ne ka bizo da shi bisa tsari na sai ka ranka aje shi kalma kalma iri ɗaya ko harafi iri ɗaya. Ina ba da mun gane. Ka matsa ma kanka sai haka haka, wannan wato ya saba masa. Abu na biyar, takallufin tafasil fi du'a, mutum ya matsa ma kanshi sai ya ma Allah dalla dalla, komai su ya faɗa. Wani abokin wai ya ɗaga hannu yana addu'a.
Da ya gama addu'an gaba ɗaya sai ce, "Allah, ni ne wani, ni ne wani na gida kaza." Ce sasan mu na nan daga can ciki. Ba ma Allah. Akwai wasu Fulani da muka taɓa yake hajji da su, su ma su kuma ba sa ga maciji. Suka zo ana dawafi, ashe suna faɗa, mu ba mu sani. Ɗayan sai ya je wajen nan da ake cewa wayan daren ijaba, ya addu'a, ya addu'a. Ya ce bayan ya zuwa, shi ma ɗayan sai ya zo, a shi wance hango shi sai kwa shi ne zai sake koma zaki da ya ce shi da bayani ni ne wa. Yana addu'a, ya Allah, manya-manyan motocin da manya-manyan mutane suke hawa, ya Allah, ka sani muna da buƙata, Allah ka bani su. Ya ce wannan kenan. Ya ce sannan kuma ya Allah, kun gane ku? Ce sannan kuma ya Allah, ya fara aka yi kowanne ya kai karke sai ce wannan kenan. To ba a san a kallafa ma rai sai a yi dalla-dalla. Akwai jawami, dunkulallen addu'o'i wanda suka haɗa abubuwa da dama, ana son a yi su. Sannan abu na shida, wato yin kurakurai, du'a ala umumil kuffar bil halak, wato kai addu'a na Allah ya darkake kafirai gaba ɗaya, ya hallaka su gaba ɗaya. Kaji za su za ga abin da girma. Wato shi ma yana daga cikin wato kuskura kurai, saboda ai Allah bai tsara cewa za a bar kafirci ba. Abinda Allah ta'ala ya riga ya hukunta, bai hukunta cewa ba za a yi shi ba, to ka tsaya kana roƙon Allah akan shi, ta'addanci ne a cikin addu'a. Ina fata mun fahimta. Allah ya mana gudunmawa. Sannan kuskure na bakwai shine masul waje ibada intihai bi du'a. An gama kuma a shafa fuska ko a shafa ƙirji, shi ma wannan kuskure. Ina fata mun gane. A taƙaice, a dunkule ƙwarai, waɗannan su ne ɗan bayanai da na ga dacewa a ce mun yi dangane da abin da ya shafi natijar da muka fitar a ƙarƙashin wannan, insha Allah. Na daidai, mun ji ma'anan ƙunuti. Na biyu, mun ji ma'anan musiba. Na uku, mun ji karkasuwan ƙunuti, mun ji karkasuwan musiba. Sannan kuma mun ji cewa mustahabi ne yin wannan kunuti ɗin. Sannan kuma mun ji cewa ana yin kunutin nan a dukkanin salloli gaba ɗaya. Sannan mun ji cewa ba wani sallah ne ake kirkira na musamman ba. Sannan kuma mun ji abubuwan da aka so a yi su a lokacin da ake kunutin. Sannan kuma mun ji kurakurai da ake wajen kunutin. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Waɗannan musibu da muke a ciki, Allah ta'ala ya yi mana, Allah ya kauda mana da su. Allah ya ba mu zaman lafiya da gama lafiya, ya saukar mana da arziki mai amfani a cikin wannan gari namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.